Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 34. Daga nan sai mu sanya ake ciki kaji a fara processing ɗinta na zuwa. Be strong, Hamadi, in ba haka ba Asmi will be completely shattered. She's a child, she will be fine kaji. Remember you are doing this for her too, to be able to take care of her. Ya isa haka. Dole hakan zai faru, but za ta haƙura. She will learn and she will adjust, okay? Yana mai kai Hamadi ya yi maganganu ya masu calm him down a bit. Cikin rashin kuzari ya ce to, ya Mustapha ya ce, idan kun tashi ka yi addu'a, we will talk later, Allah ya tsare hanya. A hankali Ahmad ya ce amin, ya katse wayan ya yi shiru. Daidai jirgin ya fara tafiya a runway suna shirin tashi. Ya yi shiru, is just thinking about Asmi. Hankalinsa ya ɗan kwanta fiye da ɗazu bayan maganar da ya Mustapha ya gaya mishi, but he's still very much worried. Tunaninta ya addabi zuciyarsa. Jirgin su ya ɗaga sama sai hawaye kawai ya zubo mai. Da gaske ya ɗaga daga ƙasar Kano and matarsa na nan. Yaushe zai sake ganin ta? Har suka kai gida Asmi kuka take ba ƙaƙƙautawa. Gwaggo na taya ta. Ta tausaya ma Asmi da Mami da duk suka yi wani iri dan ta san yadda Mami ke son yaron nan. Suna parking Asmi ta fito da gudu daga motar su ta cikin gida, kowa ya bi ta da kallo. Sama ta yi ta shige ɗakin su ta faɗa gado ta ja bargo ta duƙunƙune tana wani irin kuka da ta daɗe ba ta yi kalansa ba. Munir zai bi ta, ya Mustapha ya ce let her be for now, anjima sai a duba ta. Jikin kowa ya yi sanyi har Baba, but he's grateful ganin yadda ɗiyarsa ke son mijinta, mijin ma na ƙaunarta. Shigowa suka yi duk aka zauna a falo. Baba flight ɗinsa to Bauchi is by 5 na yamma, so ba yanzu zai tafi ba. Duk aka yi shiru. Sai can Faisal ya ce, wait wo, why are we all sad? I know har da kukan Asmi ke samu wannan sadness ɗin, but in reality we should be happy, ko Baba? Baba ya gyaɗa mai kai alamun ƙwarai. Faisal ya ce, Hamadi is winning, Mami cheer up. Yaron ki na sit a business class a jirgi going to Washington. Yana sauka akwai mutane available security da za a ɗauke sa a kai sa suite. Mami, kin san yadda yaron ki zai dinga samun VIP treatment kuwa? Hamadi is a hot cake da yanzu plenty brands za su dinga neman yadda za su sace mai Microsoft ɗin shi. Please let's cheer up and be happy. Hamid, kawo drinks daga fridge. Cause idan ba ma farin ciki, how can we make Asmi happy? Ko ba haka ba Munir? Da sauri Munir ya ce haka ne yaya. Zuwa wajen Mami Faisal ya sai ya bata side hug ya ce, Mami na, kina kewan autanki ko? Dan murmushi kaɗan Mami ta yi ta ce um. Faisal ya ce just pray for him, Mami. Our lives is about to change saboda Hamadi. Duk suka yi murmushi. Abdullahi ya ce na ƙosa on first ta yi. A TV za mu ga Hamadi fa, a news yana nuna ma duniya how software ɗin works Mami. 'Yan anguwan nan sun kusan cika gidan nan a dinga muku Allah sanya alkhairi dan har su channel sai sun ɗauki news ɗin. Baba, ya Aisha sai ta kira ka su ne NTVC ta ce yaushe Hamadi ya ci Microsoft Talent Hunt. Har shugaban ƙasa will celebrate Hamadi. Someone from Nigeria won Hamadi ya zama national treasure fa. Aka yi dariya. Mami ta yi murmushi hankalinta na natsuwa. Abba ya ce awa nawa ne tafiyan? Ya Mustapha ya ce direct flight suka mai booking, is a 14 hours 40 minutes flight. Ajiyar zuciya aka sauke aka ce Allah ya kai sa lafiya. Asmi sai ta ci kuka ta gode ma Allah, bacci ya gaba da ita. Wuraren 2 Mami ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga ciki. Munir da ya damu biye da ita. Ganin tana bacci sai Mami ta mai alamu da hannu su tafi kar su tada ta. Wucewa suka yi suka tafi daga ɗakin. Wuraren 4 Baba ya yi sallama da su ya tafi ya bar Munir da zai yi one week ya dawo. Don hutun sati aka ba su a school. Har lokacin Asmi bacci take ya hana kar a tada ta. Around 6 Asmi ta ji ana shafa mata goshi. Ta shiga buɗe idanunta kaɗan kaɗan tana hoping idan ta buɗe idanu ya Hamad za ta gani. Mami ta gani sai ta shiru tana kallon Mami. Idanunta sun yi ja sun kumbura. Murmushi Mami ta mata cikin sanyin murya ta ce tashi ki yi sallah. Baki yi azahar ba gashi yanzu magrib ta yi. Hawaye ne suka cika idanunta cikin wani irin sanyin murya ta ce Mami ya kai? Girgiza mata kai Mami ta yi ta ce 14 hours flight ne, sai around 3 na asuba ko 4 za su kai insha Allah. Zubo mata hawaye suka yi sai kawai ta maida idanunta ta kulle ta sauke wani irin ajiyan zuciya. Mami ta ji ta bata tausayi. A hankali ta kai hannunta ta kama kafaɗunta ta ɗago ta zaune. Ba ƙarfi a jikinta ko kaɗan. Tasowa ta yi ta zauna hawaye na fito mata sosai sai gogewa take da bayan hannu. Mami ta ce kaman gobe ne Asma'u kin ji ke ma za ki je, he's going there for a good reason. Ki daure kin ji and be a strong girl, ki ma mijinki addu'a. Idan kina yin haka ba zai iya abin da ya kai sa ba. Gyaɗa Mami kai ta yi Mami ta ce tashi ki je ki sallah. Sauka ta yi daga gadon da ƙyar gabanta ya ƙara kumbura ta wuce tana tafiya a hankali za ta bayi jikinta ba ƙarfi. Cike da tausayi Mami ta ce ki shiga ruwan zafi Asmi. Sauke kanta ƙasa ta yi ta buɗe bayin ta shiga. Mami ta tashi ta fice. Kaya Asmi ta cire ta tara ruwan zafi da ƙyar ta daure ta zauna a ciki tana kuka. Tana tuna yadda shi ya mata wanka jiya da yau da safe. She don't think za a taɓa samun someone that can take care of her better than ya Hamadi. Da yanda za ta yi bayani yadda take ji babu wanda zai gane. It's as if a piece of her heart and life is gone. She feels so empty. She feels lost. Kawai ta ji rayuwar baya mata daɗi at all.
Komi ya mata duhu, ba ta jin daɗin komi, just like yadda take ji a Bauchi. She's feeling exactly the same yanzu. Ta kai kusan 10 minutes ta miƙe ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito. Simple gown ta saka, ta saka hijab, ta hau kan dadduma ta fara salloli. Tana idarwa Munir ya knocking, da sallama ya ɗan buɗe ƙofan kaɗan. Ganin ta kan dadduma ya shigo yana murmushi ya ce, "Ya Asmi, mami ta bani abinci na kawo miki." Kallon abincin ta yi kafin ta ce, "An jima zan ci, ban jin yunwa." Munir looked at her, he knows exactly what's going on a kwakwalwanta. Ya san it's not easy, sai kawai ya ajiye abincin a gefe ɗaya ya kama hannunta ya riƙe. Kallonsa ta yi sai kawai ya tuna mata da ya Hamad yanda yake riƙe mata hannu, sai ta fashe da kuka mara ƙara tana goge idanunta da bayan hannu. Knocking aka yi, Munir ya ce, "Shigo." Ya Hamid ne riƙe da robar ice cream yana murmushi yana kallon yadda idanunta suka kumbura. She's still cleaning tears, ya ce, "Kin ga mijinki ya ce kullum mu dinga saya miki ice cream just to cheer you up, amma har yanzu kuka kike." Kallon ice cream ɗin Asmi ta yi, jin ya Hamad ya ce a saya mata, sai a hankali ta miƙa ma ya Hamid hannu ya bata. Amsa ta tana goge fuskanta da bayan hannu kamar wata marainiya, ta buɗe ta saka spoon ta shiga sha. Tana sha tana goge hawaye, ta ba su tausayi sosai. Dan murmushi Hamid ya yi deep down yana addu'a Allah ya sa zai ta so shi more than this, 'cause he loves yadda Asmi take son brother shi dearly. Hamad is so lucky to have a wife like this that's seriously crying for him, feeling empty, lonely, incomplete without him. Asmi is looking damn miserable saboda Hamad ya yi tafiya. Da fita zai yi amma sai shi ma ya zauna suka hau hira da Munir, duk da ba ta cewa komai ba, she's sipping ice cream ɗin. Sallar isha'i aka kira suka fice, ita ma ta yi sannan ta zauna ta yi shiru tana kallon desk ɗin shi da chair da desktop ɗinsa da ya bari a gida. Ta yi shiru abu na tsaya mata a wuya. Ɗakin ba daɗi, har wani gizo idanunta ke mata kamar gashi nan ya zauna kan kujerar yana kallon ta, ko yana aiki, ko ya tashi ya je bayi, ko ya shigo ɗakin. Murya can ƙasa ta ce, "Allah ya kai ka lafiya, ya tsare ka, ya kare ka." Ta fashe da wani kukan maraici just to make her not feel lonely. Mami ta kwala mata kira daga ƙasa. Amsa ta yi da muryanta da baya fita, ta miƙe ta fito. Sanye da hijabi bayan ta goge fuskanta duka. Yayin suna falo har da Abba. Duk sai kallonta suke, idanunta sun kumbura. Sun yi ja, fuskanta ga baki ɗaya look puffy, ga bacci ga kuka. Abba ya ce, "Kin ci abinci?" Yi za mai kai ta yi. Ya ce, "Oya zo mu ci tare." Ba ta yi musu ba ta je sai ta sa zauna ta sanu ta sa. Gwaggo ta ce, "Oh, ke wannan yarinya Rijali kike ma wannan bakar soyayyan haka? Jiba idanu, kashe kanki zaki? Shi ya je can neman kuɗi." Wani kallo su Faisal suka mata, ta ja bakinta ta yi shiru. Asmi ta ɗan ci abincin ta dakata Abba ya bar ta. Da ya gama ta kwashe komai ta wuce kicin. Abba bai bari ta tafi ba, ta zauna a falo suka yi hira, duk yayin na gidan kuma saboda Asmi ne. Sai a around 10 duk suka tafi. Abba ya ce, "Tashi ki je ki kwanta." Mami ta ce, "Za ki kwana a ɗaki na?" Girgiza mami kai ta yi alamun a'a. Mami za ta yi magana Abba ya hana ta. Asmi ta wuce tare da Munir ya mata sai da safe. Ya tafi ɗakinsa, ita ta shiga nata ta mai da ƙofar ta rufe, hannunta ta ɗaura akan bakinta ta fashe da kuka sosai. She's seriously missing ya Ahmad. Ya za ta yi? Me za ta yi da za ta ɗan ji sanyi a ranta? Ta daɗe a haka ta wuce gado ta kwanta, ta kankame filo tana kallon desk ɗin shi. Bini bini tana share hawaye, sai juyi take, ta kasa bacci. A haka bacci ya gaba da ita. Can ta buɗe idanu but still it's just 1 a.m. na dare. Tashi ta yi a hankali ta wuce bayi, ta yi alwala, ta zo ta hau salloli har 4. Tana zaune kan dadduma ta ji ƙara an buɗe ƙofa. Can ta ji an yi knocking ƙofar ta. Ta ji muryar Hamid a nutse ya ce, "Asmi." Da sauri ta miƙe ta ce, "Na'am." Ta yi wajen ƙofan da sauri saboda zuciyarta na bata Hamad ne ya kira. Da sauri ta buɗe ƙofan. Wayansa ya bata ya ce, "Gashi, it's Ahmad." Da sauri ta sa hannu ta karɓi wayan ya ce, "I will collect it in the morning." Gyaɗa mai kai ta mai da ƙofar ta rufe, ta wuce gado ta zauna tare da sa wayan a kunnenta. Za ta yi magana sai ta yi shiru ta kasa, hawaye ya sako daga idanunta. Ta kai bayan hannu ta share tana shisheƙa. A hankali da ke taɓa zuciya. Cikin weak cool voice Hamid ya ce, "Me yasa baki bacci ba?" Tone nata na she's crying ta ce, "Na yi na tashi ne, kun sauka yaya?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, Nigeria is 6 hours ahead of nan. It's 11 na dare da yan kai a nan yanzu, Nigeria is 4 a.m. ko?" Gyaɗa mai kai ta yi kamar yar yarinya, zuciyarta na mata wani iri kamar za ta mutu. Cikin sassanyen murya Hamad ya ce, "Husna." Wani abu ta ji muryarsa ya mata uwa ya kwance makullin da ta saka na dauriya a zuciyarta, kawai sai ta fashe da wani irin kuka mai sanyi yet piercing heart. Hamad ya lumshe idanu yana jingina kansa jikin kujera ya sauke ajiyan zuciya. Cikin muryar lallashi da tsantsan so ya ce, "I'm sorry baby, ki yafe min." Cikin murya mai rauni Asmi ta ce, "Ka tafi ka bar ni." Kukan is not even making her talk properly. Murya can ciki ya ce, "Kina so na kasa yin abin da na zo yi?" Cikin muryan kuka ta ce, "A'a." A hankali cikin murya mara ƙwari ya ce, "Kukan nan yana ɗaga min hankali sama da komi. I will come back soon and get you, kin ji?"
Gyaɗa mai kai ta kamar yana gani ya ce, "Stop crying now and wipe those tears." Bayan hannunta ta kai kan fuskanta ta goge hawayen tas. Murya can ƙasa Ahmad ya ce, "I love you." Wasu fresh hawaye suka zubo mata kamar za ta kurma ihu. Ita kawai mijinta ya dawo. She don't think she can do this rayuwan babu shi. A hankali ya sake cewa, "Asmi." Ganin he is seriously disturbed ya sa ta gyara muryarta ta ce, "Ka kai gida?" Murya can ƙasa ya ce, "No, ina mota ne." A hankali cikin tsananin son Hamad ta ce, "Ka ci abinci to?" Sanyi sosai Hamad ya ji da tambayan ya ce, "No, but zan ci idan na kai gida. Kin ci abinci?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Eh, tare da Abba." Shiru yayi sai kuma a hankali for the second time ya ce, "I miss you." Dan kukan da take riƙewa ta ji ya sake dawo mata. Muryarta na rawa ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Allah sarki, ta basa tausayi. From the way she talks ka san she couldn't hold it in any longer. Asmi is missing him kamar za ta ce wayyo Allah. Dan dakewa ya ce, "Soon. But ki daina kuka kin ji? Idan wani abu ya same ki, I will not be able to cope here. You mean a lot to me, Asmi. When you are not crying, I get strength na yi all work saboda na dawo da wuri, but when I'm worried saboda ke, I will not be productive." Gyaɗa mai kai Asmi ta yi ta share fuskanta ta saita muryarta da kyau ta ce, "Wa zai kai ka gida?" A hankali ya ce, "Direba da wani security personnel haka kamar escort ne." Gyaɗa mai kai ta yi. Hamad ya ce, "Ya Hamid ya dawo miki ya kawo miki ice cream ɗin?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Eh, na gode." Murmushi ya ce, "Okay, me kike so na sa a kawo miki gobe?" A hankali ta ce, "Ba komi." Gyaɗa mata kai ya ce, "Idan gari ya waye gobe I'll be busy. Za su kai ni police station for wasu formalities da documentation sai kuma bank. Jibi shine zan je office ɗinsu and meet with the CEO tare da lawyer. Daga nan aiki zai fara." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Allah ya ba da sa'a yaya." "Amin matar yaya." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Garin na da kyau?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, ya fi Nigeria. You love it here, but akwai sanyi." Murya can ƙasa ta ce, "Yaushe za ka min hoto?" Shiru Ahmad ya yi sai kuma ya saki ɗan murmushi jin matarsa is asking for abin da ya yi hating the most, wato pictures, amma sai ya ce, "Zan miki pictures gobe insha Allah. Download Snapchat a wayanki, zan sa Munir ya miki adding ɗina." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Okay." Ya sake yi shiru kafin a nutse ya ce, "I have to go now. Zan ba su wayan su gobe. I will call you with my new number." Gyaɗa mai kai ta yi, zuciyarta ya sake mata ba daɗi kamar kar ya tafi, sai ta ji kamar ba ta da lafiya. Hamadi ya ce, "Baby." Murya can ƙasa ta ce, "Mm." A natse ya ce, "Be eating and stop getting worried. Everything is going to be okay. We will see soon. Kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi, hawaye na cika idanunta. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Asmi." Kasa amsawa ta yi ta katse wayan da sauri ta kifa kanta a filo tana kuka. Sai da aka tada sallah ta tashi ta yi asuba ta hau gado. Bacci ya gaba da ita. Mami ita ta shigo ɗakin ta ɗauki wayan Hamid da zai tafi aiki ta basa. Wuraren 10 Asmi ta tashi da mugun zazzaɓi. Wasa-wasa Asmi ta fara ciwon rashin lafiya. Sai da mami ta kira musu ya zo, magunguna ya bata da allura bayan ya duba jikinta. Aka ce kar wanda ya gaya ma Hamad. Ranar all through Hamadi bai iya ya kira ba. Ko bai iya ya yi sim ɗin ba ne oho. Hakan ya ƙara damunta, kuka kawai shine aikinta. Tunda ya shiga garin they welcome him with flowers masu kyau, aka ɗauke sa a wata latest Tesla mobile car. Wani skyscraper apartment aka kai sa lafiyayyar 34th floor ne suite ɗin shi. Security ya ce, "This is your suite, sir. You can change the password anytime you want." Ya buɗe mai ƙofan. Kun ga gidan Hamad? Ya Allah, wani lafiyayyen apartment ne, an gyara komi har da decorating. It's a one bedroom glass apartment. Falon na da girma, ga wasu fararen chair, ga mahaukacin fine kitchen ta gefe ɗayan. Ɗayan ya nuna mai bedroom, wani hamshakin gado, an ajiye abubuwa da yawa a gadon, an sa "Welcome Mr. Ahmad." Sai kuma computer room nasa. Kun ga computers da desktop da aka ajiye ma Hamad, all courtesy of Microsoft. Ga abinci da dama. Security ya ce, "Make yourself at home, sir. Your appointment tomorrow is 10 a.m." Gyaɗa mai kai Hamad ya wuce ya tafi. Hamad ya tsaya ya shiru a katon ɗakin yana kallon duniya. Gabaki ɗaya ta glasses ɗin yana tunanin ina ma shi da Asmi na tare. Wanka ya buɗe akwatinsa ya jera komi a drawer. Abubuwan mami ya ciro. He's hungry. Cake ya ci sai ya zo ya ɗan ci fruit da ya gani a wajen. All other things bai taɓa ba. Shi ma kasa bacci sai dai ɓarawo ya ɗauke sa saboda tunanin Asmi. Washe garin nan sai yamma suka dawo don sai da aka buɗe mai komi ya dawo gida ya ƙara gyara suite da zai sa don gobe ne zai je asalin Microsoft office by 11 na safe. Da asubahi ya tashi is missing zuwa masallaci jin kiran sallah. One of these days zai zagaya area ya ga idan zai ga wani mosque around. Da dumansa ya shimfiɗa ya yi sallah ya idar, ya yi shiru yana tunanin Asmi. Wallahi yana son ya ganta kusa da shi. He needs matarsa, he needs her beside him. Ga sanyi yana ji. Takalmin da ta saya mai ya kalla. Alƙur'aninsa ya karanta har sai da gari ya soma haske sannan ya tashi ya shiga bayi ya yi wanka ya fito. Ya haɗa kofi ya sha da ɗan dambun naman mami, ya mai da komi fridge ya dawo ɗaki ya fara shiryawa.
Shiryawa ya yi cikin wani black suit daidai jikinsa da ya mai bala'in kyau. Ya ɗaura necktie, ya sa cover shoe. Ka gansa ba za ka ɗauka Hamad ba ne, he's fair so he look American sef. Kallon madubi ya yi sai ya ga kaman ba shi ba, gabansa faɗuwa ya yi. He's feeling nervous. What if ya kasa introducing software ɗinsa da kyau? What if he got shy? What if he stutter? Agogo ya kalla, is 9:58. Hakan ya sa ya zauna ya ɗauki wayarsa. Mami ya kira da ke zaune kusa da Asmi da ta gama kwara amai ta koma bacci. Gwaggo ta ce zazzaɓin ƙawazucin Hamad Asmi ke yi. Tashi Mami ta yi ta bar ɗakin, sannan ta ɗauki wayan ganin namban ƙasan waje, da gudu ta ɗauka ta ce, "Hamadi." Murya can ƙasa ya ce, "Mami," kamar yana gabanta. A nutse Mami ta ce, "Ya kake? Ya wajen, kana lafiya? Menene yaro na?" Dan shiru yayi, sai can ya ce, "Mami, gabana na ta faɗuwa." A hankali Mami ta ce, "Me yasa?" Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Yau zan fara zuwa kamfanin by 11, yanzu 10 na shirya but na kasa fita." A hankali ya ce, "I am scared, Mami." Dan murmushi Mami ta yi, ko da yana yaro he is very brilliant, but idan an kira sa za a ba su kyauta baya yarda ya je. Wani zubin sai dai ta kama hannunsa yana ɓoye fuskansa a jikinta su je. Murmushi ta yi ta ce, "Ka yi azkar yau?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh." A nutse Mami ta ce, "Being scared, feeling nervous is a normal thing and it's okay idan kana jin hakan." Mami ta ɗan yi shiru ta ce, "Ka haɗiye fears ɗinka, face it. Kai ka ci gasar nan, so nothing can pull you down. Ka je wajen nan ka nuna musu kai jarumi ne, ka ji Hamadi?" Gyaɗa mai Mami kai a hankali. Mami ta yi ɗan murmushi ta ce, "They will love you 'cause nobody comes in contact da Hamadi na da ba zai so shi ba. A ina za ka haɗu da lauyanka da Mustapha ya haɗa ku?" A natse ya ce, "A gaban building ɗin." Mami ta gyaɗa mai kai ta ce, "Wuce ka tafi, kafin ka shiga wajen ka karanta Allahumma la sahala." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Okay." Sai kuma a hankali ya ce, "Ina Asmi?" Dan murmushi ta yi ta ɓoye mai ta ce, "Suna tare da Munir a falo, ya sa ta kallon cartoon, ta warware, so don't worry." Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Tom, alhamdulillah, bye Mami." "Bye, Allah ya ba da sa'a." Ƙarfi ya ji ya shige sa, ya miƙe ya ɗauki jakansa da laptop ɗinsa ya fito ya wuce ƙofa yana buɗewa security na tsaye ya ce, "Good morning, sir." Gyaɗa mai kai Hamad ya yi, ya sa hannu ya karɓi jakan Hamad suka wuce ƙasa. Yau wata arniyan Benz aka zo ɗaukansa da ita. Ya shiga baya, har champagne ɗin an ajiye masa but bai taɓa ba, baya shan alcoholic drink. He's feeling nervous. Wayansa ne ya ƙara. Lawyer ya masa message ya iso, suna kaiwa suka ɗauke sa. Ya ce, "Hamadi, kai ne ka girma haka?" A ɗan kunyace Hamad ya yi murmushi. Tunda ya zo sai yau ya ga wanda ya iya Hausa, shi ma ba wani sosai ba, dan a nan aka haife sa. Hutu kawai yake kai su Nigeria. Ciki suka shiga, kai Hamad bai taɓa ganin kamfani haka ba mai kyau. Parking suka yi suka fito, lauya mai suna Kamal ya gyara ma Hamadi necktie da suit ɗinsa ya ce, "Masha Allah, ka yi kyau, mu je." Security ya yi gaba suka shiga elevator, sai sama 15th floor suka je. Ƙofar na buɗe Hamad ya ga mutane ma'aikata maza da mata sun kai 100 ana tafi sosai ganinsa. "Welcome, Mr. Hussein." Sai can ga wani mutum da ya ci mahaukacin haɗaɗɗen suit ya zo wajen riƙe da flowers, ya kalli Hamad dan suna da hotonsa da komi na passport, ya miƙa mai flowers ya ce, "Welcome champion Mr. Hussein Hamad Abubakar, we are honored to have you here." Kan Hamad na ƙasa ya karɓa ya ce, "Thank you, sir." CEO ya tsaya na kallon sa sai ya yi murmushi. Love at first sight, suna da wani belief na yaro mai kaman disorder disorder haka a damn genius. A resume na Hamad he made mention he's a shy person, baya son too much crowd and pictures. And see him in reality sai ji damn, he loved the guy. Hannu ya mika ma Hamadi alamun gaisuwa. Dan kallon sa Hamad ya looking somehow weird kafin hankali ya mika masa hannunsa ya yi murmushi ya ce, "Let's go." Wucewa suka yi tare da Hamad, lawyer da some team na biye da su a baya. Hamad bai taɓa ganin conference room this fine ba. Zama aka yi, ga bottle water a gaban kowa, sannan aka fara main event ɗin. Aka ba Hamad main floor ya musu introducing software ɗin kafin asalin ranar launch. Tashi yayi daga kujera ɗauke da system ɗinsa. Ya tafi gaban smart board ya kunna system ɗinsa, kowa na kallon sa, gabansa na ɗan faɗuwa. Sai ya tuna da Mami dan Asmi dan ya Mustapha. Addu'a ya ɗan karanto a ransa. Babu wanda ya ma gaya mai ga yanda zai yi connecting system ɗinsa to smart board ɗin. Kawai ya ɗauki remote sannan ya kalli kowa na ɗakin da full confidence cikin harshen turancinsa mai daɗi da zaƙi. Just simple layman accent ya ce, "Good morning, ladies and gentlemen. I'm Hussein Hamad Abubakar from Nigeria, and I designed this software, name it Soft AI. So, what makes this Soft AI different from all other AI in the global market? What are its unique features?" Wato shi farin jini da ilimi da kuma baiwa duka na Allah ne. Don conference room ɗin nan da yake ɗauke da mutane kusan 27, babu wanda bai ji Allah ya ɗora masa son Hamad ba. Nothing like racism ko shi baƙi ne, ina. All they see is potential na yaron da kalan kuɗin da za su samu daga jikinsa and how genius the boy is. Duk da he's a little bit weirdo guy, But that's also a spec da suka ji they extremely love. Hamad na gama presenting, CEO ya miƙe tsaye da kujerarsa yana tafi yana kallon Hamad. Hakan ya sa kowa ma ya tashi yana ma Hamad tafi ana kallon sa. Sauke kansa ƙasa yayi, eyes ɗinsa na twitching kaɗan kaɗan saboda yadda ake kallon sa ana masa tafi. He's not used to it. Shi ma Barista Kamal sai murmushi yake yana ma Ya Mustapha sending videos.